قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatun Alkur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsh Annafi min tariqi Lazraqa, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncensu ta ɓangaren tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warshe Annafi min tariqi Lazraqa daga bakin Aramma Ali Yahya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تاتينا الساعة. قل بلى وربي لتاتينكم. عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wannan ita ce riwaya ta Warshe Annafi min tariqi Lazraqa wadda muka saurara daga bakin Aramma Ali Yahya. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin Aramma Yahuda Nasir. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة.
قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya da muka saurara daga bakin Aramma Yahuda Nasir. Suratu Saba sura ce ta 34 a jerorin wato surorin Alkur'ani mai girma. Sannan a riwaya ta Hafs ayoyinta 54 ne. A wasu riwayoyi 55, wasu da shida. Kamar yadda kowa sani, wato addul ayi yana da alaƙa ne da riwayoyi. An samu saɓani wajen ƙurra'u, shi yasa akwai madda da ake kiransa ilmul fawasil. Shi ma course ne wanda ake yin sa a jami'a, a university, wato ga waɗanda suke takhassus, specializing akan Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muke da ilmin rasm, haka muna da ilmin dabt, sannan muna da ilmul fawasil. Fawasil wato a ayoyin Alƙur'ani, sanin kashe-kashen ayoyin Alƙur'ani. Wato Allah yake cewa alhamdulillah, yabo da godiya ya tabbata a gare shi, shine wanda yake da mulkin sammai ga baki ɗayansu da ƙasai, kuma godiya ta tabbata a gare shi da yabo fil akhira, a ranar tashin alƙiyama. Wa huwa al-hakimul khabir, shine mai yawan hikima kuma mai yawan ba da labari. Kamar yadda muka sha bayani, duk kalman da ta zo ala wazni fa'il ko fa'ul tana nuna kasara. Fa'alu no mif'alu no fa'ulu fi kasratin an fa'ilin badilu. Ibn Malik ya yi bayanin auzanul kasara, wato wanda suke nuna yawan abu. Allah shine ya'lamu ma yaliju fil ard, ya san abin da ke shiga cikin ƙasa, wato na ruwan da ake yi da shuke-shuken da ake da haƙe-haƙen da ake da duk wasu waɗanda ake binne su, ko a sawa'un haka a namun daji ne da wasu wanda abubuwa masu cutarwa wanda suke cikin ƙasa, wannan duka Allah subhanahu wa ta'ala ya san su. Wama ya khuruju minha, da abin da ke fita daga ƙasa ɗin, an gane ko, na shuke-shuke, masara, dawa, gero ne, bishiyoyi ne, wake ne, duk dai wani abin da yake fita daga ƙasa, fulawoyi ne, duka Allah ya san su. Wa ma yanzilu minas sama, da abin da ke sauka daga sama, tun daga na ruwa da ƙanƙara da kuma sauransu, duk Allah ya sani, ba abin da yake ɓoye a wajen Allah. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke hawa zuwa sama, wato na ayyukan bayi, kamar yadda babban malamin tafsiri al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir da sauran malaman tafsiri suka yi ishara. Wa huwa ko huwa rahimul ghafur, shine mai yawan jin kai kuma mai yawan gafara. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafarta suka ce la ta'tina as-sa'a, wato suna ganin a babu tashin alkiyama kafirai. Qul, ka ce masu ya Rasulallah, ya jakadin Allah, ka ce masu bala, a'a, ha ina akwai mai tashin alkiyama, wa rabbi, ka yi rantsuwa da Ubangijinka, la ta'tiyannakum alimul ghaib, tabbas ga taukidi biyu ya zo, lamun da nunu, la ta'tiyannakum, ga rantsuwa kuma, ka yi rantsuwa tabbas alkiyaman nan za ta zo, babu kokonto a cikinta. Wurare uku ne Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annabin sai ya rantsuwa da shi, wanda ba su da na huɗu. Na farko cikin surat Yunus, wa yastanbi'unaka a haqqun hu, suna tambayanka wai shin alkiyama za ta zo ko ba za ta zo ba, ka ba su labari. Ƙul, ka ce musu i na'am wa rabbi, tabbas ina rantsuwa da Ubangijina, la haqqa, tabbas alkiyama za ta zo, babu kokwanto. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma babu wani daga cikin ku wanda zai iya kubuce ma zuwa alkiyama ko iya kubuce mata idan ta zo din. Duk abin da zai faru dole yana nan. Wurin farko kenan.
Wuri na biyu da Allah subhanahu wataala ya umarci annabin sai ya rantsuwa da shi akan lalle alƙiyama tana nan zuwa, babu kokonto. Kun san wasu suna ganin babu alƙiyama, babu tashin, babu ma tashin alƙiyama. Wato shi yasa suke ganin kawai idan suka mutu za a iya daddatsa su a sheƙe su kawai ko a ƙone su. Akwai kafirai masu wannan har a Najeriya, kudancin Najeriya kwanaki wani shugaba cikin sarakunan nan na gargajiya can ya rasu, sai ya ce idan na mutu ku yayyanka ni, ku daddatsa ni, ku ƙone ni, a watsar da ni. Wannan wani ina wani maganar kiyama babu, kuma waye ma zai iya maganar Allah nan babu da wai za a iya aka ƙone ni, ya za a iya ƙara tattaro wato jikina. Kuma suka aiwatar da haka. Yana mutuwa, tunda kafirai ne mulhidai, yana mutuwa suka daddatse shi suka ƙone shi. To duk da ƙonen shi da aka yi, yana nan shi ma me zai halarci tashin kiyama. Ma antum bi mu'jizin. Wuri na uku shine suratul Taghabun, da Allah ke cewa za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Waɗannan su ne wurare kacal guda uku a cikin Alƙur'ani kaf ɗinsa da Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa wato ya yi rantsuwa da shi, kuma aka tabbatar musu kiyaman na akwai ta. Kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya mana bayanin cewa an turo shi fa, ana turo shi ce alƙiyama ta zo. Ya ce tsakanin shi da alƙiyama bai fi kamar wato makwabtakan waɗannan yatsun ba. Bu'ithtu ana wasa'a katain. To kaga me ya rage mana tattali a kai? Alimul ghaib a riwaya ta Warsh, shi yasa zaka iya tsaya sai ka tashi alimul ghaib. Taqdiri shine huwa alimul ghaib, shine masanin abin da yake ɓoye. A riwaya ta Hafsu haɗewan shi zai fi da ta'tiyannakum alimul ghaib. A wata akwai kira allamul ghaib, wato mai masanin abin da ke ɓoye, ta su Hamza da su al-Imam al-Kisa'i. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Babu wani abin da yake ɓoyuwa a wajen Allah subhanahu wata'ala, ko da gwargwadon ƙwaron zarra ne, abin da yake sama ko yake ƙasa baya ɓoyuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya san komai, duk abin da ake, har wannan karatun da muke Allah yana gani. Ranar tashi alkiyama za a bijiro da shi yadda muka zauna ga manan kowa, har magana nan da nake za a yi, za a bijiro ga shi ina wannan magana. Allah yana so ranar tashi alkiyama haka zai bijiro da shi. To shi yasa mutum ba zai yi wayo ba ya ce zai shiga cikin ɗaki ya kulle kansa, ya ɓoye, ya aikata wani saɓo, ya kashe gulob. Ko da ya kashe gulob duhu ne, amma me shi Allah wurinsa haske ne, yana ganin shi. A mutane ne za su ga duhu, ko ya shiga rami ya ce zai ɓuya, yana ganinsa ta ko'ina. Shine la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Haka abin ma da bai kai wannan ƙwaron zarra ba ko ya fi, Allah yana gani kuma ya sani, kuma yana a rubuce a littafinsa wanda yake tabbatacce kuma bayyananne. Allah yake cewa alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. A riwaya ta wato Warsh, a Hafsu ma fil ard. Sannan nan basmala idan muka lura mu ga an sanya an rubuta ta. To ana son jin za ka fara wato karatu farkon sura kai basmala, shi yasa aka rubuta. Mas'ala ce wajen malaman Qur'ani, shin mas'ala a basmala aya ce a kowace sura ko ba aya ba? Zance fi inganci ba aya ba ce, in banda wato suratul Fatiha a wajen wasu ƙurra'u, kamar yadda Sheikh Abdul Fattah ya qadi ishara wal basmala ma'a kufin yu'addu al basmala ma'a makkin al kufi ma'a makkin yu'addu al basmala siwahuma ula alaihim udda lahu. Wato ahlul Kufa tare da Ibn Kathir, basmala aya ce, amma sauran ƙurra'u ko yanzu littafin Warshin ka ɗauka riwayar Warsh, siratal ladina an'amta alaihim na aya ce.
Ita ce ta shida. Daga ghairul maghdubi zuwa ƙarshe shine aya ta nawa? Daga ghairul maghdub shine zuwa aya ta 7. Ina fata ana tare da ni. To shi yasa a matsalan da aka yi saɓani za a karanta ta a sallah ko ba za a karanta ta da sauransu. Zace fi inganci in ka karanta da riwayoyin da suke karanta basmala, basmala aya ce a suratul Fatiha, to sai ka yi basmala amma a ɓoye ba a bayyana ba. In kuma kana sallah da riwayar da basmala ba aya ba ne kamar Warsh, to ba dole sai ka karanta Bismillahir rahmanir rahim ba a sallah, sawa a bayyana ko a ɓoye. Amma in kai ɗin ya yi kyau ɗin, duk da su ba aya ba ne a wurinsu. Saboda haka tun daga isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da Bismillahir rahmanir rahim, ana son ka kabbar sallah ka yi su, amma a ɓoye ba a bayyana ba. An gane ko? To saboda haka wa ma fil ard walau alhamdu fil akhirah. Warshi yana da badal a nan, fil akhirah ko fil akhirah ko fil akhirah, kaja harka shida. Shi kuma Hafs fil akhirah yana da izhar lam al qamariyya a nan. Wa huwa al Hakim al khabir ya'lamu ma yaliju fil ard. Basmala kama sannan ita aya ce a cikin suratul Namli, banda suratul Fatiha har suratul Namli aya ce a ciki, tunda Allah ce innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ya'lamu ma yaliju fil ard wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha. Wannan madda ce wajiba a wajen Hafsu da Warsh, amma bambancin su Warsh yana jin ta shida, Hafsu kuma huɗu. Wa huwa ar-rahimul ghafur. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. Warsh yana da ibdal a nan, la tatina as-sa'a. Qul bala wa rabbi la tatiyannakum alimul ghaibi. Wa alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Wato a Warsh haka yake karanta bala da yamala karama, ba za ka ce bala ba, ba za ka ce kuma bale ba. Mutum ba zai saki bakin shi ba ka bale, sai dai ce bala la, wato baina baina. Wa rabbi la tatiyannakum ibdal a nan, saboda an samu wannan hamza din asali a nan fa'ul lil kalima ne. Kun ga kuma mutum aka samu fa'ul lil kalima, hamza ta zo da ɗauri, in muka mai da fi'ilin asalinsa zai kasance, za ta kasance ita ce fa'ul lil kalima ko lil fi'il. To a nan yana ibdalinta suwa jumlatul iwa'i. Idza sakanat fa'an min al-fi'li hamzatun fa warshun yuriya harfa maddin mubaddila siwa jumlatul iwa'i. Ma'wahum da ma'wakum da ma'wahunna da ma'wahunna da ma'wakunna da ma'wakum, duka haka yake kaga ma'wa da tabbatar da hamza. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin dharra dharra, wannan zal din murakkaka ne a nan, dharratin fi samawati, sai an yi tarqiqin ta sosai. Ka'ida na karatun Qur'ani, da inda aka samu harafi wanda ake siranta shi sai wanda ake kaurara shi ya makwabcike shi, to za ka yi ƙoƙarin siranta wannan sosai. Shi ne malamai suke kiransa mas'alar tafhimi wa tarqiq, wanda Ibn al-Jazari ya kawo can ka hamzi alhamdu alhamdu, ba za ka ce alhamdu ba. Wani ya zo karatun Qur'ani sai ka ce alhamdu a'udhu, kaga wannan kuskure ne. An gane ko? Alhamdu, ka hamzi alhamdu a'udhu ihdina Allahu Allahu akbar, ba za ka ce Allahu akbar ba. Kuma shi karatun Qur'ani ya yan uwa dole sai ka je wajen ƙwararre ka koye shi. Mutum ba zai lunkume kanshi a cikin ɗaki ko a cikin library, ko da library nan girmansa ya kai girma, ya kai masallacin nan, to in dai iya rera karatun Qur'ani ne, to dole me wannan tarin yawan littafan ba zai amfane shi ba. Sai ya je wajen gaban malami ya yi talaƙi, ya naɗa ƙafansa tun daga a'udhu an koya masa da basmala, Fatiha har zuwa suratul Nasi. Haka ne zai zama ƙwararre wajen iya karatun Ƙur'ani, ya zama gwani wanda ya fi kowa a al'umman nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma shi ma Haka ya karɓi Ƙur'ani, yana da malami. Waye malaminsa? Mala'ika Jibril. Shi ya zo ya koyar da shi Ƙur'ani, ya sauka masa, ya sanar da shi. Gane ko? Kuma duk shekara yana zuwa ya ƙara maimaita mai Alƙur'ani. Ire-iren manyan malamai da suka yi sharhin wannan hadithin, su al-Imam al-Aini mai littafin Umdatul Qari, sharhin Sahih al-Bukhari, babban sharhi ne mai kyau, da Fathul Bari na al-Hafiz wato Ibn Hajar, wanda ake masa laƙabi da Khatamul al-Huffaz ɓangaren hadith. Suka ce duk shekara da mala'ika Jibril yake zuwa wajen Annabi yake ƙara mudarasan Alƙur'ani da shi, wato karanta mai Alƙur'ani, ai ba wai bai riƙe ba ne, Annabi ya riƙa, ya riƙe, tunda Allah ya ce fa'iza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Eh, mu za ma bayani, fattabi qur'ana, an gane, ka bi Alƙur'ani, jam'ahu wa qur'ana, da jam'i ɗin Allah yake cewa da karatun da yassara fahimtar shi na hannunmu. Wani yassiruka lil yusra. Suka ce amma me yasa duk shekara mala'ika Jibril yake zuwa ya ƙara saukawa Annabi da Ƙur'ani, karanta masa, ya koya masa, ƙara iya koya masa iya karatun Ƙur'ani, tun daga tajwidinsa, mafitan harufa, wurin gunnoni, wajen maddodi da sauransu. A ƙarƙashin wannan ne su al'imam al'aini da su Ibn Hajar suka ce karatun Alƙur'ani da tajwidi dole ne ga kowane mutum musulmi. An gane ko? An taɓa man tambaya a DITV a majalisin malamai. Da na gama a ciki sai na ce duk wanda ya haddace Ƙur'ani ya yi aiki da shi, to sakamakonsa zai shiga aljanna, kuma ya ceci iyayensa guda biyu, da mahaifi da mahaifiya za su shiga me? Aljanna insha Allah, in dai ɗansu ya haddace Alƙur'ani. Wannan hadisi ne na Annabi, kuma malamai su inganta shi, suna da yawa. Sai wani ya bugo waya, don tun da live program ne, sai ce to ni na faɗa haka, ta yaya za a yi wasu da suke cewa iyayen Annabi na wuta, an gane ko, kuma suna hassada, suna cewa wasu ga su mahaddacin Ƙur'ani ne, sun iya karatun Ƙur'ani, amma sai su dinga musu hassada, su ce wai karatunsu ba kyau, ba tajwidi, kuma suna ganin ma su ba su da lada a karatunsu, kuma ga su sun yi me? Sun haddace Ƙur'ani. Bayan sun haddace Ƙur'ani nan kuma ni na ce duk wanda ya haddace Alƙur'ani sakamakon. To a taƙaice shi karatun Alƙur'ani da tajwidi wannan dole ne, an gane ko? To in ka haddace Ƙur'ani ko ba tajwidi, za ka yi ta ƙoƙarin koyon ilimin tajwidi har ya zauna ma a baki. Sannan iyayen Annabi, wannan matsala ce wanda maganganu sun fi aƙalla maganganu wanda ake summarizing ɗin sun kai guda shida akan matsayinsa. Su al'imamun Nawawi sun tattauna kai, har ma mu'asirun su Imamu Suyuti wanda ya rasu shekara 911, da su mu'asirun wannan Sheikh Al-Aminu Shanqiti, duk sun tattauna wannan matsala. Kaga an yi rubuce-rubuce a kan matsalan, wasu sun ma rubuta littafi, wasu sun yi project ɗin masters, wasu PhD akan kawai matsayin iyayen Annabi da ire-iren waɗannan hadisan. Su Imamu Tahawi duk sun yi rubuce-rubuce, sharhu mushkil athar, yani ga sunan su Qutayba da su duk sun abin. La ya'zubu an mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Wala fil ard Warshi kenan, shi kuma Hafs wala fil ard. Wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Wannan kitabin mubin a nan idgami ne wanda yake kamil bi gunna, kamar yadda muka yi bayani. So al-idgamul kamil bi gunna yana da harfa huɗu, lamu yana idgamul kamil yana da harfa guda huɗu, da lamun da ra'un da mimun da nunu. Kamil ya kasu gida biyu, akwai kamil bi gunna, akwai kamil bi ghairi gunna. Harufan idgamul kamil bi ghairi gunna da lamun da ra'un. Al-idgamul kamil bi gunna shi kuma yana da mimun da nunun. Sauran harufa biyu na idgami, wato ra'un da ya'un da wawun, su kuma ana kiransu idgham naqis, kamar yadda Ibn Sheikh Sulaiman al-Jamzuri ya ce wa thani idghamun bi sittatin atat fi yarmuluna Indahum qad thabatat lakinna qisman qismun yudghama fihi bi gunnatin biyan mu'ulima illa idha kana bi kalmatin fala tudghim ka dunya thumma sinwan tala zuwa ƙarshe. والثاني إدغام من غير غنة في اللام والراء ثم كررن. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya ma abin da muka faɗa albarka, ya sa ya zama na karɓi gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.